Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق ولا هادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan zama karatu, zama na huɗu kenan zamu ce na fiqhun Ja'fariya, wanda yake zuwa muku daga wannan da'ira mai albarka ta Safinatun Najati a ƙarƙashin jagorancin uban tafiya Sidi Sharif Al'alawi, shugaban ɗariƙar Fadimiyya na ƙarni 15 kuma na duniya baki ɗaya. Wanda ni almajirin ku Sidi Abu Narjisa, garkuwar Sayyida Khadijatul Kubra, wakilin Safinatun Najati jihar Jigawa yake kawowa. Wanda ala ayyi halin muna ta godiya bisa bibiya ya ce yan uwa suke ta bibiyar mu a shafuffukan mu na channel ɗinmu da ake ɗora wannan karatu na Sayyida Khadija Services Radio and YouTube channel. To yan uwa, a cikin wannan sati da muke ciki an ta samun abubuwa kala-kala, wanda kafin nan mun ɗan samu mun shiga jihar Jigawa a Hadeja, aka yi gangamin taro, aka ƙara tabbatar da lamari na gaskiya na wannan ɗariƙa ta Fadimiyya, kuma aka yi Allah wadai da wayannan masu lamun cewa mutane kar su yi sallah, kar su yi azumi, wannan masu banzan abin da suke bi ƙauyuka suna cutattan mata, wasu su ce an lamunce kar kai kaza, kai kai kaza, har da 'yan rungumanni dan shehu. To ala ayyi halin mutane da yawa iyayenmu mata ne yawanci dama, kuma yanzu sun jaddada yacce muka kira 'yan midiya da sauransu suka ɗauka, kuma da sauran kafafai, kuma suka jaddada cewar su fa yanzu su tafiya suke cikin wannan tafiya ta Fadimiyya, bayan tsawon watanni da muka ɗauka muna zagaya wa'annan birane da ƙauyuka. To alhamdulillah, wannan nasara ce babba ga lamarin Ahlul Baiti alaihimus salamu gaba ɗayansu. Insha Allah sai kuma batu wanda yake ta sosa zuciya ake ta fama da shi, shine batu akan iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda wa'annan tsinannun mutane, ko mu ce la'anannun mutane, suke ci gaba da zagin Annabi Muhammadu, wanda lallai in ka ce kana zagin iyayen manzon Allah, to kana zagin manzon Allah ne, wanda babu makawa cewar wannan hadisin muna Allah wadai da shi, muna ƙara Allah wadai da shi. Shi yasa a wancan karan kafin na ɗora karatu mu na yi mubahala, wanda na ɗauki Kur'ani a kaina nake rantsuwa da shi cewar Allah subhanahu ta'ala in dai cewar iyayen manzan Allah suna wuta, Allah kakka kai ni gobe, ma'ana ran Talata na ɗauka, na ce kuma shi kuma mai da'awar cewar iyayen manzan Allah suna wuta ya zo ya ɗauka. To irin wannan abun lallai mu mun barranta da waɗannan ƙazaman hadisai wanda aka yi ƙarairaye, aka ƙadandane, aka laƙaba wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda duk wanda ya rawaito daga ciki akwai Muslim da su Baihaqi da sauransu. To muna Allah ya tsine musu su marwaitan karan farko, da kuma dukkan wanda yake yarda da wannan magana na iya manzan Allah ‘yan wuta ne, su Sayyida Amina da Sayyidi Abdullahi. Muna Allah wadai, Allah ya tsine wa marawaita ɗin da ko kuma waɗanda suka yarda da hadisin da masu ci gaba da yarda da hadisin suna jaddadawa. Insha Allah in kuma da mai ja, shi yasa muka ce zo mu yi mubahala, batu ne na mubahala, ya faɗi ran da za mu haɗu a fili, a kira 'yan jarida ya ɗauka na ɗauka, mu rantse da Kur'ani, kowa ya sani mubahala ba mu muka fara yi ba. To insha Allahul azim, kar na cika mu da bayanai, zan shiga cikin ainihin shi wannan fiqhun Ja'fariya zama na huɗu wanda muke ta yi. Insha Allah in mai bibiyan mu ya bibiye mu ya ji yacce muka fara tun daga hukunce-hukuncen shari'a, muka shiga usuluddin, muka shiga tauhidi, kaɗaita Allah, adalcin Allah subhanahu ta'ala da annabta, har muka gangara muka shiga ɓangaren imamai guda nawa ne, kuma bi menene matsayinsu a cikin wannan tafiya ta Ja'fariya, har da su rassan addini, su furu'uddin kenan. Sannan muka gangara, muka gangara gaba ɗaya ma muka shigo cikin ibadoji. Ibadoji su ne sallah kenan, kuma wadda sallah ma duka dai kamar kowa ya ce sani, sallar yau da kullum, da sallar ɗawafi, da sallar ayoyi ta kusufi na rana da wata, da ambaliyar ruwa, da girgizar ƙasa, da sauransu, da sallah ta bakance. Kamar yacce dai kowa ya sani ne a baya da yacce muka ambata, sallar asuba raka'a biyu, sallar azahar raka'a huɗu, sallar la'asar huɗu, magariba uku, isha'i uku. Duka daga cikin abubuwan da muka ci gaba da faɗa a cikin sharuɗan sallah, Akwai tsarkin hadasi, kari kenan, da kabasi na dauɗa, lokaci, alƙibla, sutura da abin suturtuwa, bigire, kiran sallah da iƙama, wanda kamar yacce muka faɗa shi da har muka yi kiran sallah kuma muka tada iƙama kamar yacce take. To ala ayyalin, kamar yacce muke ci gaba da bayani shine, a wancan bidiyon duka mun yi batun alwala, duk da dai ba mu yi ta a zahiri ba, amma mun yi ta a baki. Yayin da muka yi ta a baki, shi yasa insha Allah za mu yi bidiyon alwala da taimama da kuma alwala ta ruwa a zahiri kenan, mai amfani da ruwa da kuma ƙasa ɗin. Amma kafin nan muna so mu ɗan ƙarƙare zuwa can gaba ne insha Allah, sai ya kasance an yi bidiyon hatta sallah ɗin. To yayin da mutum ya kasance mazhabin Ja'fariya yake bi, kuma har ya zo matakin da ya san alwala ta Ja'fariya, bacin ya san alwala ta Ja'fariya da wankan janaba, kuma ya san cewar shi ma ya ƙara yadda da cewar sallah ɗin nan ga yacce suke. Sallah sau biyar ake yi a rana: azahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba. To yayin da ka yadda da wannan, to sai mu zo mu ce ma me da me yake warware alwala. Kai ma karan kanka ka san me yake warware alwala. Kai ne kai alwala sai kuma ya kasance ka yi tusa haka, dole alwallarka ta karye. Kai ne kai alwala sai bacci ya kwashe ka mai nauyi, alwallarka ta karye. Amma in ya kasance bacci ne wanda ba mai nauyi ba, wannan babu damuwa. Amma ya kasance ka shiga banɗaki ka yi buƙata, to dole wannan alwala ta karye. An fahimta? To ala ayyi halin, wanda kowa ya sani ne kenan. To in muka je gaba sai mu gani cewar yayin da ka fara sallah, kamar yacce muka yi bayani a baya, kai Allahu akbar, bayan ka yi iƙama, tunda mun yi bayanin iƙama yacce take, duk wanda yake so sai bibiye mu karatun baya. Yayin da kai kabbara ka zo sallah, Allahu akbar, ka ɗaga hannu kai kabbara. A mazhabin Jafariya ba a riƙe hannu haka, haka ya ce ake, ka riƙe hannu ko ka ɗora a nan, a'a, straight za ka bar hannunka a sauƙaƙe, a sauke kenan. Yayin da ka sauke hannunka sai ka fara Fatiha, kamar ya ce ki kai Fatiha sannan kai sura. Kamar ya ce na ga muku, a mazhabin Jafariya ba a kantamo sura ka ɗauko Yasin ka ƙi ka ƙarasa ta, a'a, ka ɗauko abin da za ka iya ka kai shi zuwa ƙarshe. Yayin da kai wannan Fatiha da sura, sai ka tafi zuwa me? Zuwa ga ruku'u. Allahu akbar, ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, ko ka ce subhanallah, subhanallah. Sannan ka ɗago sami Allahu liman hamdahu, sami Allahu liman hamdahu, ko sai a tafi sujjada, Allahu akbar, subhana rabbiyal a'la, shi ma sau uku, ko subhanallah, subhanallah, ka ɗago rabbi ghfirli, kai salatin annabi, ka koma kai subhanallah, subhana rabbiyal azim, shi ma kai salatin annabi da sauransu, ya ka ɗago. Kamar yadda na gaya muku, ana zama na hutu a mazhabin Jafariya, ba a tasowa daga sujjada kawai ka miƙe gaba ɗaya. Ba a yin wannan. Sai ka tsaya zaman hutu. In ka tsaya zaman hutu sai ka miƙe. To ala ayyalin, wannan shine kusan raka'a ɗaya kenan wanda zai fi kyautuwa mai bidiyo ɗin. Insha Allah za mu yi bidiyo ɗin zuwa gaba, sai a ga yadda ake cikakken sallah. Wannan ma a biyo mu bashin ta, wanda zuwa gaba insha Allah za mu yi. To yayin da ka kasance ka fahimci da wa'annan, ka sani ga yacce ma ake sallar, gashi in kai alwala, gashi ka ji bambanci tsakanin sauran mazhabi ɗin. To kai me ya same ka kenan? Kai fa dole yanzu abin da ya same ka, tsayin daka ya kamata ka tsaya ka yi wajen bauta wa Ubangiji, tunda akwai abubuwa kala-kala kamar kokonto a sallah. Misali, akwai mutanen da yawa da za a zo a yi sallah. Shin tambayan ma da zan fara yi wa al'umma wannan na jefa ta, shin in ana yin azahar da la'asar, in ka tashi kai Allahu akbar, kai ma za ka karanta Fatiha da sura ne, ko kuma kawai saka kaɗa kaɗa liman ne kaɗai zai yi? Ko kuma mu ce in ana yin azahar, magariba da isha'i, ko kuma in ana magariba ko isha, ko magariba ko isha'i, tunda su guda zai kasance za a yi furi, to shin za ka dinga bin liman ne ko kuma haka za ka tsaya? To ala ayyi halin, wannan ma tambaya ce wadda a iya sa mana a ƙasan comment mu ji kafin mu zo mu warware ta. Insha Allah, ‘yan uwa, bayan ka fahimci waɗannan abubuwa na mazhabin Ja'fariya, na cewar yaushe ma yaya yau gashi ka amsa sunanka kana kiran kai mazhabin Ja'fariya, mazhabin Ja'fariya, ma'ana ɗan Shi'a kenan. Don duk wanda aka ce ma mazhabin Ja'fariya yake bi, Shi'a yake kenan a taƙaice. To yaushe ne, menene ya kamata ya kasance, wani abu ne ya hau kansa a yanzu haka, wani abu ne ya hau kansa a mustawa?
Menene ya hau kanka a matsayinka na wanda kake bin mazhabin Jafariya? Makaran farko kenan. Abin da ya hau kanka a farko shine dukkan wani abu da za ka yi ya kasance kana yin shi ƙarƙashin wannan mazhabin. Babu wani abu da za ka yi guda ɗaya wanda ba za ka yi shi ƙarƙashin wannan mazhabi ba ne na Jafariya. Amma in ya kasance kana yin wani abu kana kuma amsa Jafariya kake, to shi me kake kenan? Amma yau ya kasance Jafariya kake yi, to kai fa babu makawa hatta fita gida ne da sauransu, ko ma me in dai akwai shi a shari'i na Jafariya to sai ka yi shi. Wannan kenan. Rukunai ga su nan da yawa an muka yi duba kamar na su aure. A farko a mazhabin Jafariya yanayin sakin aure ya bambanta da sauran al'umma. Dole sai an samu shaidu sun zo, gashi zan saki matata kaza da kaza kai. Amma fa amma a wayansu fa sai ka ga wani wai an saki matarsa ma wai alƙali ne ya saki matar wani. Ma'ana ina so mutane su fahimta, ina so mutane su fahimta cewar shi a mazhabin Ja'fariya, shi a mazhabin Ja'fariya ala ayyi halin dole ya kasance ka bi shi cikin tsari. Shi yana da tsari. Ba wani alƙali wani guda ɗaya da ya isa wai ka je ka kai ƙara, mata ta je ta kai ƙara ta ce wane wai ya sake ni. Amma ina mamakin yadda za ga a ƙauyuka aure yana ta mutuwa, sai wannan mata je ta auri wani tana da aure. An fahimta? To mu lallai a mazhabin Ja'fariya babu wannan. Kamar yadda a mazhabin Ja'fariya mu ba ma tare da ma hadisin nan na cewa iyayen manzon Allah ya mutu ne, a wai ya zubi. Wannan ya saba. Wannan ya saba gaba ɗaya. Wannan ya saba gaba ɗaya. Insha Allah. Kuma dukkan wani magana da za ka zo mutum ya zo yana yi, wai ya zo ya ce wai wannan ya je gurin alƙali. Alƙali, kana zuwa gurin alƙali zaka ce assalamu alaikum, wallahi matata ce gaba ɗaya kaza kaza, ma'ana afwan kai mutum ya je ya ce mijina ne wallahi ya tafi, da ya tafiya guri kaza bai dawo ba sai kaza, kawai sai alƙali ya ce zaki biya takardar, zaki biya kuɗin takarda. Kana biyan kuɗin takarda a matsayinka kana biya, shikenan sai a saki matar. To bai zama shashanci ba? To shi yasa nake so mutane su fahimta mazhabin Ja'fariya ya bambanta da dukkan wani mazhabi. Ya bambanta, baya tare da dukkan wani shirme da ka sani. Akwai shirme kala-kala da ake fama da su. To ya bambanta. Shi yasa muna ta kira da ƴan uwa, kar ka kasance kana faɗar cewar Ahlul Bait kake bi kana wasa. Shi yasa nake gaya muku, shi yasa nake gaya muku nake ta yin muraja'a yayin da nake wannan abu. Hukunce hukuncen shari'a a cikin mazhabin Ahlul Bait nan ba ƙaramin abu ba ne. Ya kasance yau in ka tashi daga bacci kasancewar me kai wajibi, me kai mustahabi, me kai haram, me kai makaruhi, me kai mubahi, halal kenan. Kar ya kasance ka je ka tafka wani abu baka san ma me kai ba. Yanzu daga ciki in na tambaya na ce to yanzu a mazhabin Jafariya ko zuwa kasuwa da za ka yi, ko zuwa kasuwa ko zuwa makaranta, me yake a cikin wannan abubuwa guda biyar ɗin? Ma'ana abu a tsare yake. An gane? A mazhabin Jafariya abin kiyayewa ne ka kiyaye adalcin Allah subhanahu wataala. Kar ka je ka dinga cewa Allah dan me kaza, ba a tuhumar Ubangiji. Kamar yadda muke ta samun mutane wai su dinga ja da wai yayin da suka ga mutum da koren irami, wani in yana ganin ka da koren irami shikenan gaba ɗaya bala'in duniya ya kansa, ya aka yi wane ya sa kore. Saboda wani tambaya ma zai dinga yi, nake ganin gaba za mu zo matakin da za a dinga tambayar cewar ya aka yi wane ya zama shi daga cikin Ahlul Bait. Ja ake har ka ji mutum yana to in haka ne kawo mana silsilar ka daga kaza zuwa kaza. Wai ya manta, kuma shi ya manta da cewar shurafa ɗin da aka dinga kashe su, wanda ta kai ga matakin ana sa laya. Ainihin laya da ka sani, laya ta samo asali ne daga ajiye tarihi. A yi laya a sa a fata a ɗaure, ma'ana in ka ga buɗe za a ga ni ne ɗan wane ɗan wane har zuwa mahaifi. To kakanninmu gaba ɗaya an riga an kakkashe layar ma, wani an cizge an ƙona. Wanda in muka duba a Karbala ma ɗan kunne a jikin sauran 'ya'ya aka dinga fizge shi. To haka aka fizge laya a ƙona, a ce ba silsilan ma an batar da ita. An fahimta? To dole sai in ka zo yanzu kai ta fama, kai ta famar ya za a yi ka san zuri'a ka je nan. Wani kana zuwa zaka ji an ce gaba ɗaya ai duk sun rasu na kaza, sun tashi sun koma kaza. To in muka bar wannan, ma'ana kenan mutum yana akwai wanda suke ja da adalcin Allah subhanahu wataala na shi adali ne. Ba ruwanka in kaga sharifi yana, in kaga wancan sharifi ne, Ahlul Bait ne, ka gansa, in ka ga dama kai ka gan shi yana busa wiwinsa ta kai girman kowa, ba ruwanka, ta kai girman wani Tsaho ta yi tsawo, girman hannun mutum, ba ruwanka wai ka ce wai ya aka yi wannan sharifi wai a haka, a ba ruwanka. Shi Allah subhanahu ta'ala ya ce ya ga dama yake abinsa. A matsayinka na wanda kake kuma zaɓen Ja'fariya, mabiyan Ahlul, ba ruwanka da shiga hurumin cewar Allah dan me ya kaza. An fahimta? Ba ruwanka da Allah dan me ya kaza. Kawai yacce kaga mutum a haka, bar shi a haka. Shi kadai ya san me yake yi wa Allah subhanahu ta'ala. Amma duk wanda kaga ya zo yana ja da wani, yana ja da shurafa, ko kaga yana wani rubuce-rubuce, ko kaga yana isgilanci 'ya'yan Fadima, ta kai ga wai sharifi in yana neman abu ko ya tambaya da sauran, sai ka ji wai ana cewa ka je wai Fadiman tema. Haka wani sharifi yake gaya min a wannan sati. A wannan satin muna hira da shi, abin nai ta mamaki. Ya ce wai ka je Fadiman taima. To mamakin da nake yi irin wannan, wai mutane wai a ce a yau, a yanzu haka muna cikin wannan duniyar, wai akwai wanda za su ci gaba da tozarta iyalan manzan Allah, kuma ka ce wai ƙasar ta zauna lafiya? Kai, duniyar ma gaba ɗaya ba za ta zauna lafiya. Ma'ana shi adalcin Allah subhanahu ta'ala ma ba a san shi ba. Ya kamata mutane su kiyaye iya haƙƙin shurafa ma, iya haƙƙin albaiti ya ishi mutane. To wannan ina batu ne da duk daga cikin me nake magana. Ina magana ne daga cikin wannan littafi, wannan bayani na fiqhun Ja'fariya. Ma'ana abin da yasa na dawo baya kenan, abin da ya bata mana abubuwan da suka yi ta faruwa ne a wannan satin. Adalcin Allah subhanahu ta'ala ba abun wasa ba ne. Rashin sanin adalcin Allah subhanahu ta'ala ne yasa wai yau mutane suna kiran da iyayen manzon Allah ɗan wuta. To dan me wai yayi sai da Amina, dan me yayi Amina kenan? Wai tambaya suke kenan, dan me Allah ya Amina a matsayin matar mahaifiyar manzon Allah? Dan me Allah ya Abdullahi a matsayin mahaifin manzon Allah? Dan me Allah ya sai da Abu Talib a matsayin mahaifin Imam Ali? Ma'ana baka san ma adalcin Allah subhanahu ta'ala ba kwata kwata. Wannan ka fita daga cikin lamarin musulunci. Ma'ana wannan ka warware addinin ka. Kowane mazabi kake bi, kana ja da wai cewar wai sai da Abdullahi dan wuta ne ko sai da Amina dan wuta ne. Kai ina mahaifiyarka za ta je? Kana kiran waɗannan bayan Allah ɗan wuta ne. Ja ma kake kenan, ko kwanto kake cewa barka san inda suke ba. Kai kuma salin alin sai ka tafi. To Allah ayyalin irin waɗannan abubuwan, abubuwa ne na dubawa. Akwai wani abubuwa da za ka yi ɗan kaɗan sai ka warware addini. Abubuwa kaɗan sai ka warware addini. In muka duba batun annabta, ya kasance wai yau ka ce baka yarda da wani annabi ba guda ɗaya. Kamar misali, da yawa daga cikin mazhabin Ja'fariya da sauransu akan je ranar Kirsimeti a taya Kiristoci a murna haihuwar Annabi Isa. Murna haihuwar Annabi Isa ake zuwa taya su, ba wai taya su ake akan su je su ci gaba da wai kafirci ko kaza ba. A'a, in aka je aka taya su murnar Yesu Almasihu da sauransu, sai a isar da saƙon annabi, saƙon Ahlul Baiti, akan cewar ne su ci kaza kaza, musulunci mu fa ba mu ne kaza ba, ba mu muke kasa ba, musulunci bai yadda ai kisa ba. To nan Kirista dole ya sa hankalinsa ya ce eh, wayannan gashi sun zo kaza, amma ka zo kana suka Kirista, kana kaza kana kaza, to ta yaji wannan? Ma'ana sai ka yadda da annabawan nan gaba ɗaya, kuma ka yadda da su akan cewar ma'asumai ne gaba ɗayan su. Batun imamanci, imamai ɗin nan guda 12, yadda da su dole ne, wanda dama kamar wancan karan ya na lissafo su kuma kowa ya sani. Imamai 12: Imam Ali bin Abi Talib, Imam Hassan, Imam Husaini, Ali bin Abidin, Muhammad Baqir, Jafar Sadiq, Musa Al-Kadhimi, Ali bin Musa Rida, Muhammad bin Ali, Ali bin Muhammad, Hassan bin Ali, Muhammad bin Hassan, Imam Mahdi kenan. To sai ka yarda da wa'annan gaba ɗaya. Na gaba, sai ka yarda ta tashi bayan mutuwa. Dole sai ka yarda da tashi bayan mutuwa. Kai a matsayinka, shi arne can ya tafi gani yake in aka mutu, shi yasa in suka mutu ma sai ka ga gashi an yi an sa ma doya da adda da waye, wai in mala'ikan ya zo ka sare shi ma sai a yi. Har salula ake sawa. Wasu kan ware kuɗi ma su ce a binne su a cikin motar su, za a siyo katuwar mota a binne mutum a ciki. Wai ma'ana shi ya san cewar wai ba za a tashi ba bayan mutuwa. Ma'ana shi yasa za su yi sheƙi a yasu. To ba haka ba ne. Mu a matsayin mu na musulmai dole mu sai mun yadda da tashi bayan mutuwa. Shi yasa a cikin wannan abu ne na yi ƙoƙari wani hadisi daga cikin hadisan ma'asumai yake cewa an Imamu Musa bin Musa al-Kazim yake cewa laisa minna, baya daga cikin mu, mallam yuhasiba nafsahu, wanda ba yi wa kansa hisabi, fi kulli yawmin, a kowane dare. Fa inna amala hasanan, in yi aiki na gari, istazadallahu, sai gode wa Allah. Wa inna amala sayyi'an, in yi aiki mara kyau, istaghfirullah min wa atubu ilayhi.
Ma'ana sai ka yadda da cewar za a mutu, kuma sannan shi yasa za ka yadda da ni, za ka yadda da cewar in ka zo kwanciya bacci. Ma'ana Imam Musa al-Kazim ne yake faɗa wannan abu, ya kamata mutum ya kiyaye. In ka zo kwantawa bacci, ka yi wa kanka hisabi. Ya ce kai hisabi, kai da ka zo kwantawa ka tsaya ka kalla me da me kai na alkhairi a yau, me da me kai na sharri. Na alkhairi Allah ya tabbatar, na sharri Allah ka yafe ka kaza. An fahimta? Amma kawai ka kwanta salala kawai, daga kwanta kawai kamar an maki kawai shikenan. Dole sai ya kamata ka tuno wannan abubuwa, ji Imam Musa al-Kazim. Akwai wani hadisi ma da yake cewa an Aba Abdullahi alayhi salam qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi man kana fi qalbihi habatun min khardal min asabiyatin fa ba'asa wallahu yawmal qiyamati ma arabal jahiliya. Man kana fi qalbi, wanda ya kasance a cikin zuciyarsa habbatin min khardal, akwai wani ƙwaya na daga ta'assubanci, min asabiyatin, na daga fa ba'asa wallahu yawmal qiyamati, Allah zai tashe shi ranar alƙiyama ma arabal jahiliya. Me ta'assubanci? Kamar wannan magana da nake na shurafa, shi yasa zan ta ba da misali da shi. Ya aka yi wani ya zama sharifi? Sai ga abu zahiri gaskiya ne, amma wai dan sharifi ne yayi ko wani wanda yake rataye wani abu, sai a kushe, sai a kushe kawai ya aka yi. Ko kuma an san cewar shurafa aka taba a kaza, saboda shurafa ne sai a shiru, saboda kai ya aka kai ba sharifi ba ne, dole ne ka zama ɗaya daga ciki. Ba mutum ne yake sa wa kansa, yake hukunta wa kansa ya zama daga cikin sharifai ba. Haka mu ma muka tashi kanmu muka gamu sai a kuri kawai. Shi yasa dukkan wani sharifi da za ku gan shi a ko'ina ƙoƙari yake wajen ya za a addinin gidansu ya tabbata. Ba wai batun ka tsaya guri ɗaya ka ce kai kana guri kaza, a'a, yi ƙoƙari shiga nan, kutsa nan, shiga nan, in yanka tsawa ake shiga nan, kutsa, isar da saƙon albaiti, ƙyale su, shiga nan ka isar. An fahimta? Kai kuma wanda ba mazabi ba sharifi wani, kai me na ta'assubanci? Ga hadisi daga Aba Abdullah. Me na ta'assubanci kake nuna? To za a tashe ka daga da jahilan Larabawa, jahilai wanda ba sun komai ba, ba suka ƙi bin komai. Ka dinga me ta'assubanci. Ta'assubanci ba abu ne mai kyau ba. Kowa ya tsaya a mustawan matsayinsa. Gashi ƙiri-ƙiri abu gaskiya ne, a'a dan wane ne ba za a yi ba. Misali lamarin sai da aka yi zatul kubra miki da'iratu bu Khadija misali. To wai saboda a'a yau si da Abu Narjisa ne almajiri, ka raina sa, yau si da Abu Narjisa ne, sai ka ce a'a dan si da Abu Narjisa ne ba ruwanka, ba ruwanka da abinsa, ba ruwanka ai kaza. Ga misali lamarin sai da aka yake ba ruwanka, ba ruwanka. Ma'ana si da Abu Narjisa kake kalla ba sai da Khadija ba. Ko kuma wani ana lamarin sai da Fadima ne, Fadimiya ne, sai ya ce Sharu al'alawi, ai Sharu al'alawi ne, ba ruwana da shi kaza kaza. Kenan Sharu din kake ba sai da Fadima ne. Ka yi ta asubanci a cikin zuciya kake. Sai kasance Malam Zakzaky Hafizahullah ya yi magana ko ya yi kaza ko kaza, sai kai ta asubanci dan dan shi ba za ka yi kaza ba. Misali akwai wani abu ba sarkin musulmai, afwan, na sarkin musulmai na Najeriya misali, sarkin musulmai ne kamar yacce ake faɗa misali na Najeriya, kamar yacce yake a gwamnatance. To na ga yi magana yake cewa duk wani limami da aka ƙara, duk wani masallaci da aka ƙara kamawa sun yi hau mambari sun zagi iyayen manzon Allah ko sun ce ‘yan wuta ne, za a ƙwace limancin, za ma a kusan kulle masallaci da sauransu. Misali wannan dan yana kaza, za mu ce wani abu ne, za mu ji daɗi, ba za mu yi ta asubanci ba, za mu ji daɗi. Haka ne akan iyayen manzon Allah ya ɗau mataki iya ya ce zai iya gwargwado kenan. Misali dan ɗan izala ba wahabiya ya faɗi wani abu wanda ya kasance daidai, za mu mai ta'asubanci? A'a, ma'ana duk inda gaskiya take kar ya kasance an sa ta'asubanci a cikin zuciya. Allah ya samu dace. Sai kuma hadisi na gaba, an Yahaya bin Aqil, daga ya dan Aqil cewa qala amirul mu'minin alayhi salam, mun karbo daga Imamu Ali kenan alayhi salam, innama akafu alaikum isnataini. Imamu Ali yake cewa ina jiya muku wasu abubuwa guda biyu, ittaba'ul hawa wa dulil amal. Ittaba'ul hawa, san zuciya da dogon buri. Ittaba'ul hawa fa innahu yasuddu anil haqqi. Shi son zuciya yana sa ka danne gaskiya. Wa amma dulil amali, ita kuma dogon buri, fa innahu yansa anil akhirah, yana sa mutum ya manta da lahirarsa. Shi yasa duk dai ina muku batu ne akan adalcin Allah subhanahu ta'ala da kuma tashi bayan mutuwa. Duka wannan hadisin kusan akan shi yake tafiya. Imamu Ali yake cewa yana ji mana tsoron abubuwa guda biyu, son zuciya da dogon buri. Son zuciya yana sa mutum ya danne gaskiya.
Ƙiri-ƙiri gashi gaskiya ce, kusan tafiyarsu ɗaya da wannan na ta'assubancin. Gashi ƙiri-ƙiri ka san gaskiya ce, amma sai ka danne dan wane ne. Ya kamata mutane mu kiyaye. Sai kuma dogon buri. Dogon buri zai sa ka manta da lahirar kamar kullun kai ne dogon buri. Ai so kake ka gina gida mai kaza, kai kaza. Wani ma za ku ga yana zaune, shi burinsa mace yake so, zai ta siffantawa mace kalar kaza, kalar kaza. Sannu shi in ba mace kaza ba, shi ma'ana zuwa ya duniyar dan ya hole kaza. An fahimta? To lalle Imam Ali yake cewa yana sa mutum ya manta da lahirarsa, kuma haka yake. Duk wanda kaga ya tara yawan sha'awa sha'awa, sai ya hau mota, shi burinsa gida ne, hadafinsa in ya samu kuɗi gida ne, gida mai irin kaza, ma'ana ba zai zauna a kowanne ba fa, shi gida mai kaza mai kaza. Ko kuma burinsa mota ce, Bugatti ce ko kaza ne. To mu har yanzu a ko keke ba mu da shi misali, kuma ya hana mu aikin addini? To bai hana mu aikin addini ba. Shi yasa a matsayinka ka bi wannan iya wannan ka tsayi ma akan wannan hadisi na Imam Ali na ittiba'ul hawa da ila amala, ka tsira. Ba yacce za a yi ka sako son zuciya har ka manta ma da lahirar. To ya kamata mutum ya dinga, inji Imam Ali kan ce a dinga tuna mutuwa. Ban san me yasa mutane ba, wani yana mantawa da mutuwa ma, mantawa yake. Wani in yana ji yana kullu nafsin za'iqatul maut, sai ya fara kai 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 shi mana wannan abun kaza kaza. Wani fa haushinsa a duniyar nan ya gama kara, ya gama kara a masallaci. Shi yasa yanzu kuka duba masallaci ma daina sa makara, wai kar ta tsoratar da mutum. To abubuwan nan da kuke gani na makara ne, na wai ka zo ka son zuciya, ya kamata a kiyaye su, ya kamata a kiyaye. Hadisi kenan. Sai kuma wani hadisi na Imam Ali again yake cewa la taskunu li hikima qalbi ma'a shahawat. Hikima ba ta zama a kwakwalwar, a zuciyar wanda yake da yawan sha'awa. Hikima ya za a yi ta zauna? Kullum kai ne sha'awa wacce kai ne sha'awar, kai ne so kake ka ci dan malele, ka dawo kai ne so kake ka ci shagon ta matsitsi, so kake ka ganka a motar nan Ferrari, so kake ka ganka kaza, ka ganka kaza. To zuciyarka in ta kasance ta cinkusu, ba yacce za a yi hikima ta zauna. In ta kasance ka taro bala'in duniya, ba yacce za a yi hikima ta zauna. To ala ayyi halin, a takaicen takaitawa kusan a nan zan tsaya a wannan lamari. Insha Allahu a bidiyo na gaba, zama na biyar kenan, insha Allahu a zama na biyar za ku ga yacce ake alwala a Ja'fariya ta zahiri kenan, tunda wannan mun faɗa a baki. Za ku ga yacce ake taimama da ƙasa kenan, alwala da ruwa. Za ku ga kuma yacce ake sallar ma gaba ɗaya insha Allahu, da sallar da iƙamar gaba ɗaya za a yi insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da amfani da mu wajen isar da wannan saƙo na Ahlul Baiti. Muna kuma kira ga al'umma da su ci gaba da Allah wadai da tsinewa masu kiran iyayen manzon Allah suna wuta. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya taimaki wannan tafiya ta Safinatun Najati ƙarƙashin shugaban tafiya Sidi Sharif Al-Alawi, Allah ya ƙara masa yarda da kusanci. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya taimaki dukkan wani ɓangarori na mazhabin Ja'fariya. In dai mazhabin Ja'fariya kake yi, mazhabin Ahlul Baiti kake, mu muna tare da kai 100%, 100%, ba bambanci, uwa ɗaya uba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da mu wannan lamari da ake ta ciki. Allah subhanahu ta'ala ya dube shi, mu ci gaba da zama cikin shi, sai da zara su ci gaba da yadda da mu. Dukkan wanda yake nufin mu da wani sharri, Allah subhanahu ta'ala ya sani, Allah shi zai mana magani. Allah ka sa mu ci gaba da wannan aiki cikin ikhlasi. Allah ka sa mu ci gaba da wannan aiki cikin ikhlasi. Allah ka sa mu ci gaba da wannan aiki cikin ikhlasi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. اللهم كن لوليك الحجة من حسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا هو يا من لا هو إلا هو، إلهي بحق إمام حسين عليه السلام. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.